Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Washe gari da asubahi sarki ya fito domin zuwa ya tashi matarsa kamar yadda ya saba. Tun daga wata ƙofa ya ga dakarun da suke tsaron ƙofar dukansu a zube, ya razana don haka ya ƙarasa har zuwa ƙofar shiga ɗakinta, duka dakarun a zube suke an kakkashe su. Yana shiga ɗakin ganin gawar uwar gida kawai da ɗiyarta a can gefe, daga nan sarki bai sake sanin inda yake ba. Ita kuwa Gimbiya Asma'u da ta dawo ta ga abin da ya faru da mahaifiyarta ta yi kuka na tashin hankali domin girman kalmar mahaifiya ya wuce wasa. Duk da ƙarancin shekarunta da kuma rashin sabo da ba su yi da mahaifiyarta ba, bai hana ta jin zafin mutuwar ba. Mai martaba sai da ya 2 days bai san inda yake ba, ko da ya farfaɗo ɓarin jikinsa ɗaya baya amfani. Gashi jininsa ya hau ya ƙi saukowa. Ko da ya farfaɗo ya tuna ya rasa matarsa mafi soyuwa a wajensa da ɗiyarsa, sai jinin ya sake hawa. A lokacin da waɗanda suka aikata wannan aikin suka san cewa ba da Gimbiya Asma'u suka kashe ba, hankalinsu ya tashi, domin suna kallon sun yi aikin banza kenan. Ita ma bata cikin hayyacinta, shi yasa bata nemi mahaifinta ba sai da aka yi 7 da rasuwa. Ranar da mahaifinta ya ganta ya san bata mutu ba, ai kuwa ciwon sa ya ɗan yi sauƙi, amma sun zauna sun sha kukan rashin uwar gida. Ranar da aka yi 7 ɗin mutuwar uwar gida da daddare, ƙanwarsa da ta zo daga garin aurenta ita ma aka tashi babu ita ta mutu. Ita ma ɓaro-ɓaro an gane kashe ta aka yi. Ai kuwa mahaifiyarsa Hajiya ƙaramar hauka ne kawai ba ta yi ba. A lokacin aka sanya mummunan tsaro cikin fada. Tsaron da aka sanya na gaske ne, hakan ya sa aka ɗauki tsawon shekaru ba tare da an je an sake aikata wata ɓarna ba. Gimbiya Asma'u sai girma take yi, yayin da tun tana shekara 11 ake aikowa neman aurenta daga masarautu kala-kala, amma ta ƙi aminta da hakan. Shi ma kuwa mahaifinta ganin da ya ɗiyarsa ta ƙi amincewa da auren 'ya'yan sarakuna ya sanya shi ma a nasa wajen kwata-kwata bai matsanta mata ba, domin dama ƙaramar yarinya ce, sai dai idan zai yi mata auren wuri. Ya tattara duk wani soyayyarsa a kanta, bai da wani buri da ya wuce ya ganta cikin kwanciyar hankali. Yakan yi alfahari idan ya ganta inda take mu'amala da talakawanta, takan yi mu'amala da su kamar ita ɗin ba kowa ba ce. Ga ta da kyauta da kuma sanin ya kamata. Takan yanke wa duk wani mai laifi hukunci tun tana yarinyarta, kuma hukuncin ya yi daidai da laifinka. Sannan kuma takan yi adalci idan laifin bai kai wanda za a hukunta shi ba. A halin yanzu Gimbiya Asma'u ta gagari waɗanda suke so su ga bayanta, domin kuwa ko da wani abin suka yi ɓata lokacinsu suke yi, ba kama ta yake yi ba.
Idan kuma zancen yi mata wani abun ko ta hanyar haɗa baki da waɗanda suke gadon rayuwarta ne, abun baya yiwuwa domin irin son da suke mata na tsakani da Allah ne. Gimbiya Asma'u ta fita zagaye kamar yadda ta saba, sai da suka zo wani wajen. Ta ɗaga wa masu mata rakiya hannu ta ce, "Ku bar ni a nan, akwai abin da zan yi a can baya. Na yi mantuwa, zan ɗauko, ba zan daɗe ba zan dawo." Da farko sun so yi mata gardama domin gargaɗi da suka sha wajen mahaifinta akan cewa su kasance ko da yaushe suna tare da ita. Amma kuma ganin yadda ta ɓata rai ya sanya su cika umarninta ba don sun so ba. Ta ɗan yi tafiya kaɗan, tafiyar ba ta yi nisa ba ta tsaya. Hararar bishiyar ta yi sannan ta ce, "Ka fito daga ɓoyen da kake." Shiru aka yi kusan 2 minutes ba a kula ba. Tsawa ta tana faɗin, "Na ce ka fito daga ɓoyen da kake. Ko na kirawo su yanzu su fito min da kai." Da sauri ya fito jikinsa a sanye, kansa yana ƙasa. Ɗan kallonsa ta yi sannan ta ɗauke idanuwa ta ce, "Dan kai na dawo nan, ina so ka faɗa min menene da dalilin da ya sa kullum idan zan wuce sai ka zuba min abu a nan hanyar. Faɗa min na ce, an gaya maka ba na lura da kai ne? Kullum sai ka zuba abu kafin na wuce, kuma ina kallon ka." Ɗan saurayin wanda kana kallon sa zaka ga talauci tattare da shi, amma sai dai yana da fuskar salihai kuma akwai nutsuwa tattare da shi. Ya nuna kansa cikin tsoro ya ce, "Ni? I, kai, ƙarya zan maka?" Ta faɗa cikin tsawa. Girgiza kai yayi kamar zai yi kuka ya fara magana yana faɗin, "Gimbiya, ki yi min rai don Allah, ki yi haƙuri.
Rufe min baki, babu wani haƙurin da zan yi, yanzu akwai wajen da zan je. Ina so ka je fada ka jira ni, sai ka faɗi me kake barbaɗa min akan hanya, sannan kuma sauran kada na tarda ka a wajen, sai ka ga abin da zan maka. Juyawa yana waiwayenta, ita kuma ta wuce ta koma wajen masu jiranta. Juyawa ta wajen waɗanda suke jiranta ta iske su suka tafi. Zagaye suka dinga yi suna kallon mutane da kuma yanayin da suke ciki, masu neman taimako a yi musu, masu buƙata a biya musu. Ba ita ta dawo fada ba sai wajen yamma likis ga mamakinta. Daidai shiga fada ta gan shi zaune ya takure waje ɗaya. Daga cikin rumfar da take ciki take hango shi, wani irin tausayinsa ya kama ta. Ba ta taɓa tunanin cewa za ta ce ya zo kuma ya zo ba. Ta yi tunanin cewa guduwa zai yi. Umarni ta yi musu a kan su ajiye ta, babu musu suka ajiye ta. Ta yi umarni da a kira mata shi. Ai kuwa aka je aka kira shi, yana zuwa ya zube gabanta, kansa yana ƙasa, jikinsa sai ɓari yake yi. Cikin ƙasaita irin na sarauta ta fara magana. Na yafe maka laifinka, amma kuma zan yi maka kashedi. Na ƙarshe, ba na son sake kallon ka. Ba na son na ƙara kallon ka zuba min wani abun ko ma menene shi a jiki. Gyaɗa kai ya yi jiki yana rawa, tashi ka je, ta faɗa. Godiya ya fara, muryarsa tana ɓari, ita kuma ta yi musu umarni akan cewa su ɗauki rumfar su tafi. Ɗauka suka yi suka shige da ita cikin masarautar. Yana haƙi ya isa cikin gidansu. Mahaifiyarsa da take bakin murhu tana tuƙa tuwo ta ce, daga ina kake haka? Sai wani haki kake yi. Bai iya faɗa mata daga inda yake ba, balle kuma ta kai ga bincike mai ya aikata har ta kai shi wajen. Idan ta san dalili kuwa lallai zai fuskanci babban hukunci, domin a yanzu hakan ma bai fidda tsammanin ta san mai yayi ba. Sai dai idan hankalinsa bai zo wajen ba. Babansa ne ya fito yana kallonsa ya ce, ɗazu na je wucewa na ganka zaune a ƙofar fada, me kuma ya faru kake tsaye a wajen? Gabansa ya fara lugudan duka, cikin tsoro ya ce, am baba, na je wajen wani abokina ne. Babansa ya san bai da wani aboki a cikin fada, amma kuma sanin halin yara a kowane irin lokaci za su iya ƙulla abota, ya sanya ya shashantar da zancen. Ƙanuwarsa Hadiza ita ce ta zo ta taɓa shi, yana juyowa dama sarai ya san halinta da komai mutum ya yi ta sani. Idanuwanta ya fi nasu buɗewa, shi kam wani lokacin har tsoron da yake ji, domin ko a ɓoye kai wani abun sai ta tono shi. Haƙuri ya fara bata ganin irin kallon da take masa. Da ihu ta juya wajen mamansu tana tsalle take faɗin, yaya, yaya yana son. Saurin rufe mata baki a cikin kunnenta ya raɗa mata magana, hakan ya sa ta shiru. Tsagaitawa Gwaggo ta yi da bata labarin, sannan ta dubi yaya ta ce, Jamilu, ku tashi mu yi sallah domin lokacin sallar la'asar ya yi. Miƙewa suka yi domin gabatar da sallah, kowanne ransa cike da zulumin wannan labari mai cike da tausayi. Bare ma wasu na wacce hawaye yake yi mata yawa akan fuskarta. Ta rasa a ciki me take ji, tausayin Gimbiya Asma'u na rasa mahaifiya ko kuma tausayin sarki wanda ya rasa mata biyu da ciki bayan shekaru da rasa haihuwa, a lokacin da ya samu kuma a lokacin Allah yake karɓar su. Ga kuma ciwon rasa salihar mata, ga kuma ƙanwarsa. Lalle wannan sarki ya ga tashin hankali babba, ya ga jarrabawa kala-kala. Wannan labari da aka fara ba wa Husna sai take jin kamar ita tata damuwar ba wata damuwa ba ce ba. Dama haka duniya take, duk yadda kake kallon ana jarabtar ka jarabawa, duk yadda kake ganin ana jarabtar ka da jarrabawa, wani ya fi ka. Duk dukiyarka wani ya fi ka, kamar yadda duk talaucinka wani ya fi ka. Idan kana kallon damuwar wasu kana mantawa da kai kanka taka damuwar ma. Matsalar wani ta sha gaban taka kamar yadda taka ta sha gaban ta wani. Shi yasa a koda yaushe sannan kuma a kowane irin hali ka tsinci kanka, na kyau ko kuma akasin haka, sai ka gode wa Ubangijinka. Sun yi sallah sun idar, kowa damuwarsa ɗaya ya ci gaba da jin labarin da Gwaggo take bayarwa, don haka suka nemi waje suka zauna. Bayan ta ga kowa ya tattaro hankalinsa gare ta, ta dubi Jamilu ta ce, Jamilu, kamar yadda kowa yake tambaya, kuma ita ma wasu da take taraddadi a kanmu cewa mu mayu ne ko kuma mu masu kambun baka ne. Abin ba haka yake ba. Mu ba mayu ba ne kuma mu ba masu kambun baka ba ne ba. Haka Allah ya yi mu da wata irin baiwa wacce shi kaɗai ya san irinta. Amma mutane da yawa ba su fahimci hakan ba, yayin da wasu suke kiran mu da mayu, wasu kuma suke kiran mu da masu kambun baka. Wasu su ce tsafi, ko ɗaya babu a cikin wannan lamari. Mu haka Allah ya yi mu. Kamar yadda ka sani, ni ƙanuwar kakarka ce uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ni ce wannan ƙanwar san Hadiza.
Muna da dangi da yawa sosai, kuma kusan duka danginmu suna da wannan baiwa, ɗaiɗaiku ne a ciki za ka same su ba su da ita. Mu biyar ne a cikin iyayenmu. Ni ce ƙarama duka a ciki kuma ni ce ƙarama a cikinsu. Amma ni lamarina akwai ɗaure kai sosai a cikinsa, domin ni tawa baiwar daban take. Wani lokacin har su kansu iyayena sukan ji tsorona saboda wasu abubuwa na ban mamaki da suke kallo. Yayana ya ci gaba da bin Gimbiya Asma'u bai daddara ba, bai kuma ji kashedin da ta yi masa ba. A kullum yana bin ta duk inda za ta je sau da ƙafa, amma sai dai ya ƙara tsaro, bai taɓa barin ta gane cewa yana bin ta ba, amma sai dai akwai wani dalilin wannan bibiko da yake mata bayan soyayyar da yake mata, akwai wani sirrin. Domin kuwa wannan abin da yake zuba mata a hanyar wucewarta magani ne, domin a kullum akwai wasu ƙulle-ƙulle da ake binta da shi duk lokacin da ta zo wucewa, kuma har in dai ta taka wannan abin to fa yakan karye. Ashe yaya bai sani ba Gimbiya Asma'u ta san yana biye da ita. A rana ta biyu da ta kama shi sosai ta yi masa barazana akan za ta iya sanyawa a ɗaure shi. Nan ma ya nuna mata kamar ya ji amma kuma bai ji ba domin ya ci gaba. Haka tana kallonsa babu inda ta iya domin ta haƙura ta ƙyale shi. Ba za ta iya faɗa wa mahaifinta ba domin ta san sai ya ɗauki mummunan mataki a kai. Ita kuma ba za ta so a ɗauki wani mataki a kansa ba tunda ba cutar da ita yake yi ba. Za ta bar shi duk lokacin da ya gaji, ai zai haƙura da binta. Daga masarautar Kano aka aiko neman auren Asma'u, amma kuma sarki yana mahaifiyarsa da ta kira shi ya nuna mata cewa baya son ta yi nisa da masarauta ne domin itan idan ta tafi ba su san me kuma zai zo ya sake faruwa a masarautar ba. Ai kuwa ita ma ta goyi bayansa lokacin da ta ji dalilinsa. Ɗakinsa ya kira Gimbiya Asma'u bayan sun ɗan taɓa hira ya ce mata kada ta ga idan an zo neman aurenta yana hanawa. Duk da ya san ita ma ba wai za ta aminta da su ba ne ba, amma yana so ta sani dai. Baya so ta yi nisa da garin, baya so ta yi nisa da fada domin bayan ransa bai san me zai iya faruwa ba. Sannan kuma shi bai ce sai miji mai kuɗi ko kuma sarauta za ta aura ba. Idan ta samu wanda take so duk ƙarancin arzikinsa zai aura masa ita. Tunda suna da dukiya bai kuma ga wani abin da za su buƙata ba, bai kuma ga dalilin da zai sa zai so dukiya sama da farin cikin ɗiyarsa ba. Hayaniya suka ji daga waje kamar faɗa-faɗa, amma don ganin me yake faruwa sai suka fito su ji. Rikici ne ake yi a waje sosai domin an ɗebo danginmu gabaki ɗaya za a ƙona su. Wai dama an daɗe ana tunanin cewa mu mayu ne, sai gashi yanzu kuma Allah ya bayyana. A lokacin ne ya faɗa da wata yarinya shine bata kwana ba ta mutu. Shi ne fa dangin da suka tada rikici kamar yadda na faɗa muku, dama ni kam tawa daban ce ba kamar ta sauran ba. Tabbas an yi haka, mun yi faɗa da ita kuma bata kwana ba, abin da har yanzu na kasa ganewa kuma a kullum nake tambayar kaina kenan. Na san mutuwar ta dalilina ne amma kuma ban san yaya aka yi hakan ta faru ba domin ban yi wata mummunar kalma a kanta ba, ban kuma yi mata wani abun ba. Ba tare da wani bincike ba tun daga laifi ya fito aka yanke mana tsatstsauran hukunci yayin da wasu daga cikinmu za a ɗaure su, wasu kisa domin ba za su zauna da mugaye a garin ba. Gimbiya Asma'u ce ta nuna rashin amincewarta da hukuncin sannan kuma ta ce kowanne daga cikinmu ya koma gidansa, ba za a yanke hukunci babu dalili ba, domin mutuwar yarinyar ba ƙwaƙƙwaran dalili ba ne ba. Kowa ma yana mutuwa sai dai lokacinsa bai yi ba. Ai kuwa wannan abin ya ƙara wa Gimbiya Asma'u daraja a idanuwanmu da kuma idanun wanda dama ba su gamsu da hukuncin da aka yanke mana ba. Amma kuma wajen mutanen gari fa babu kwanciyar hankali domin kuwa ba mu isa mu fita ba za a fara gaya mana baƙaƙen maganganu, wasu har da jifa. Mun daina shiga mutane mun dawo saniyar ware. In taƙaice muku mun ga tijara kala-kala a wajen jama'ar gari sai da abin kuma ya kwana biyu sannan kuma ya lafa, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Wata rana ta kasance ranar baƙin ciki ga Gimbiya Asma'u domin kuwa na wayi gari babu mahaifinta, an kashe shi kamar yadda aka kashe sauran 'yan gidan. Ba zan iya misalta muku tashin hankalin da jama'ar wannan gari suka shiga ba domin rashin shugaba adali irinsa. Gimbiya Asma'u kam hauka ne kawai bata yi ba, ta dawo babu uwa babu uba, sai kakarta wacce take nuna mata so da kulawa, sannan kuma take tsaya mata akan duk wasu matsalolinta. Ragamar riƙon sarauta ya dawo hannunta duk da ƙarancin shekarunta bai hana ta yin aiki yadda ya kamata ba. Tana gudanar da mulkinta yadda ya kamata, maƙiyanta kuwa ta gagare su. Domin a halin yanzu kallon da suke yi kawai sun rasa dalilin da ya sa ko da abu suka yi baya yin tasiri a jikinta. Amma kuma a hakan ma suna kai domin ba su fasa ba.
Da taimakon Allah da taimakon yayana Gimbiya take samun kariya da kowane irin sharri. Gimbiya Asma'u ta saba da ganin yayana a koda yaushe yana binta duk inda za ta je. Amma cikin wannan kwanakin kwata-kwata ta daina kallonsa. Hakan ba ƙaramin tada mata hankali ba domin ta damu sosai kamar wata mai rashin lafiya. A can gida kuwa shi kam ashe an gane cewa yana son Gimbiya kuma yana bibiyar ta. Shi ne ya shiga tashin hankali domin bayan faɗa har da dukansa sai da aka yi. Sannan aka sanya masa takunkumi sosai domin a ganin su zai jawo musu bala'i ne, suna faɗin a baya ba a kashe su ba. Amma kuma yanzu shi yana shirin jawo musu abin da zai sanya a kashe su. Shi kuwa ji yake yi cikin ransa ko da ba zai aure ta ba taimakonta yanzu ya fara. Duk wani hukunci da ya kamata a ce iyayensa su yi masa sun yi, amma kuma abin babu sauƙi. Suna cikin wannan lamarin ba su gama warware shi ba ni kuma na je na jawo musu babban abin. Mun yi faɗa da wata tana ce min manya duk da ta girme ni ta duke ni sosai, amma kuma kafin ta ƙarasa gida ta faɗi ta mutu, nan aka nufo gidanmu. Ai kuwa suka cillawa gidan wuta sannan kuma aka bi mu da duka. Ba su tsaya da mu ko ina ba sai fada. Gimbiya Asma'u tana zaune cikin ɗakinta da yake ita bata cika faɗa ba, wannan saƙon ya isa gare ta. Bata cika fita fada ba, wannan saƙon ya iske ta. Fita dai domin jin abin da yake faruwa, ai kuwa ta ci karo da ƙara wacce ta rasa yadda za ta yi gabaki ɗaya da ita. Idan wancan lokacin ta ce babu ƙwaƙƙwarar shaida, wannan lokacin ta san babu abin da za ta yi. Dole ta ɗauki mataki, gashi kuma hankalinta ya tashi sosai lokacin da ta yi arba da abin da mutanen garin suka aikata, yadda suka ɗauki hukunci a tafin hannunsu. Daidai da ƙananan yara ba su bar su ba cikin dangi sai da suka yi musu duka, su ma wata ƙaramar yarinya ba ta da wayo sosai a lokacin da aka yi duke su har da ita dukan. Don haka lokacin da suka iso fada su ma kawai take yi. Ai kuwa Gimbiya ba ta kai ga yanke hukunci ba yarinyar ta rasu. Sosai suka shiga tashin hankali, ita kuma Gimbiya ranta ya ɓaci sosai har ya kai ga ta fice daga cikin fada ba tare da ta ƙara faɗin komai ba. Hakan ya ɗaga wa jama'ar gari hankali sosai domin shirinta yana nufin ranta ya ɓaci kenan. Da taƙaice muku, Gimbiya ta kai sati bata fito fada ba. A lokacin jama'ar gari suka yi ta dana sanin abin da suka aikata. Ai kuwa a kullum suna cikin masarauta domin ba da haƙuri domin suna tsoron kada fushinta ya jawo musu wani abu na daban. Sai da ta ga yadda jama'ar gari suka shiga tashin hankali ta dalilin fushinta sannan ta sako. Bata ƙara tada maganar ba yayin da su ma mutanen gari ba su ƙara tada maganar ba. Da haka a halinmu suka samu kwanciyar hankali domin jama'ar gari suna tunanin su taɓa mu su taɓo fushinta. Don masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.